Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ku ‘yan uwana matasa, matasa, ku sani nasara ba a samun ta cikin sauƙi, nasara ba a samun ta cikin ruwan sanyi. Sannan hanyar nasara ba hanya ba ce miƙaƙƙiya, hanya ce wadda take cike da ƙayoyi, take cike da kwalabe, take cike da allurai, take cike da ƙalubale da dama wanda za su dinga sokakka, wanda za su dinga fusgo ka, ka faɗi ka tashi. Nasara ba maganar kwana ɗaya ko biyu ko sati ɗaya ko wata 2 ko wata 3 ko wata 4 ko 5 ko shekara ɗaya ko biyu ko uku ba. Ana maganar nasara ka so auna shekara 5, shekara 10, shekara 20. To ka diba ka ga tarihi da ya gabata. Kuma nasara, ka diba mahaifiyarka da ta haife ka, idan da ba ta yi haƙuri da nasarar don a same ka duniya ba, da tuni an ɓarar da cikinka tun kana ciki, tun kana ɗan wata ɗaya a ciki kake ba ta wahala. Ta yi amai, ta zubar da miyau, ta ji ba ta sha'awar kowane irin abinci, a yi ta ƙara ruwa, a ƙara jini, har ka kai wata 9 a wannan gwagwarmaya, har a haifo ka duniya. Ba ta taɓa cewa da ta yi da ta sanin ta ɗauki cikinka ba ko ta haife ka ba. Ka zo duniya naƙuda ta ji kamar ta bar duniya, amma hakan bai sa ta yi tur da kai da Allah wadai da kai ba. A'a, tana nan tana son ka, a rungume ka, ka mata kashi, ka mata fitsari, ka mata duk abin da za ka yi mata, amma kullum ƙara son ka take da ƙaunarka take, addu'a take maka, Allah ya raya ka, Allah ya baka mafita, Allah ya yi ma kaza. Amma daga ƙarshe kai ka ce za ka gudu don wani ɗan wani abu ya taɓa ka kaɗan, don wani ɗan challenge ya same ka, don wata ƙalubale ya taɓa ka. Wannan nasara ba ta ragwage ba ne. Idan ba haka ba, kai kawai ka je ka nemi wani abu daban ka kama. Saboda haka nasara abu ne na ƙalubale, abu ne babba. Ka diba gyaɗa kafin a samu mai daga jikinta da kake sha na gyaɗa, kafin a samu ƙuli da kake ci, sai ta ɗauki process da dama, an yi crushing ɗinta. In aka tsinke ta a jikin uwarta, a ɓare ta, shi ma wani bala'i ne. Sannan a soya ta a kan wuta, shi ma wani masifa ne. Sannan a zo bayan an soya ta a murje ta, shi ma wani bala'i ne. A sa ta a inji a niƙe ta, shi ma wani bala'i ne. Sannan a sake matse ta, shi ma wani bala'i ne. Sannan a raba ta da mai da tunkuza. Ƙulin kafin ka ci, a sake ɗora man a wuta shi kanshi, a sake ɗora ƙulin, a sake soyawa, shi ma wani bala'i. Amma daga ƙarshe sai ya zama ya yi amfane ka. To saboda haka ka sani duk wani abu mai kyau baya bin cikin, ba a samun cikin sauƙi, sai an sha wuya. Za ka gamu da yarfe, za a ma sharri, za a zage ka, za a jarabce ka, Allah zai jarabce ka. Ka diba annabawan Allah duka gaba ɗaya, babu wanda ba a jarabta ba. Annabi ya fi kowa gaskiya, shi suka kira shi Sadiqul Masduq, shi suka kira shi Al-Amin, amma suka kira shi Majnun, suka kira shi mahaukaci, suka kira ba sunan da ba su kira shi ba daga ƙarshe, dan ya ce a yi gaskiya, dan yana so a yi gaskiya. Ka diba Annabi Ibrahim, dan ya ce a bar bautan gumaka, aka jefa shi, aka haɗa wuta aka jefa shi, amma Allah ya tsirar da shi. Ka diba Annabi Nuh, Annabi Salihu, Annabi Hud, duk annabawan Allah, jarabawan da suka gamu da shi. Amma menene daga ƙarshe? Sun yi haƙuri kuma an ci nasara a rayuwa. So ba innaman nasru ma'as sabr. Lallai haƙuri yana tare da nasara. Duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Amma kar ka dinga auna yau ko gobe ko jibi, amma dai ka kama hanya, ka ɗau musabbabi, ka ɗau aiki, ka kama, ka yi gaskiya, ka riƙe amana. Duk jarabawa da ka gamu, in ka yi laifi, ka yi kuskure, ka gano ka yi kuskure, ka tuba ga Allah. In ɗan adam kawa, ka nemi yafiya gare shi, ka maida mashi abin da kai mashi, ka ce ya yafe maka, sannan ka kama tafiya, lalle za ka ci nasara a rayuwarka. Kar ka ce shikenan, tunda na yi kuskure ɗaya ba zan sake ba kuma I have given up. Ba rayuwa haka, mai cin nasara baya haka. You keep trying. Ka diba wannan ƙwan wuta lantarki da muke gani, wanda ya kawo shi sai da ya trying sau 999, a na 1000 ya same ta. Da ya giving up ba, kaga da ba mu da ƙwan wuta kenan. Mai Amazon a 2019 shine mutum da ya fi kowanne kuɗi a duniya. In ka karanta tarihin shi, shekarar shi 10 yana trying ɗin Amazon, amma bai taɓa samun riba ba, sai a cikin shekara ta 10 ya samu ribar dala 1. Ya taɓa yin asarar da ya shiga bankrupt, yana cikin waɗanda aka lissafa suka fi kowa bashi a ƙasar Amurka. Amma da ya haƙuri fa, ya jajirce, sai da ya zama ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya gaba ɗaya. To wane kai? Duk halin da ka ganka a ciki a yau, to ba shi ba ne permanent. Ka sani za ka fita in ka ɗau hanya, ka gaya ma Allah. Ka yi amfani da ɗan abin da kake da shi kaɗan. Ka yi amfani da ɗan abin da kake da shi kaɗan.
Za ka ci nasara a rayuwarka insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.